عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu bibiyan wannan darasi da muke karantar da wannan littafi na wato mai suna Aljami' Al-Musnad As-Sahih Al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wadda ya shahara da suna Sahihul Bukhari na al-Imam Amirul Mu'minin fil Hadith Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Da yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 8 a jerin darasin da muka gabatar a cikin littafin, wanda mun kai kan gaba idan ba a manta ba mun shiga bayani akan littafin bayan mun kammala bayani akan abin da ya shafi tarihin Imam Bukhari a taƙaice. To a yanzu insha Allah ta'ala, kamar yadda darasin da ya gabata mun shiga bayani akan abin da ya shafi shi littafin, wanda muna bayani akan sunan littafin, saboda idan ka fahimci sunan littafin za ka fahimci wato me ake nufi da Sahihul Bukhari. Bayan mun kawo sunaye da waɗanda suka yi aiki wa littafin suka ce Imam Bukhari ya ambaci littafin da shi na saɓani a ciki, wanda mun fi rinjayar da sunan da ya zo da wato abubuwa guda huɗu a ciki: Aljami, Al-Musnad, As-Sahih, Al-Mukhtasar min umuri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sunanihi wa ayyami. Saboda kuma muna bayani akan wannan sunan da Imam Bukhari ya raɗa wa littafinsa na cewa aljami me yake nufi, al-musnad me yake nufi, as-sahih me yake nufi. Wato as-sahih wanda a ƙarshe muka tsaya akan wato sharruɗan da ake buƙata kafin a cewa hadisi sahihi sai sun cika, wanda mun yi bayani a kansu cewa abin da Imam Bukhari ke nufi kenan. Sai ya ce al-mukhtasar, wato wanda yake a taƙaice, wanda mun karanta tarihin Imam Bukhari irin baiwa da Allah ya masa da kuma irin maganganun da ya faɗa cewa da a ce duk abin da ya sani ne zai shigar a cikin littafinsa da littafin wato ya fi haka girma da kuma faɗi. Saboda haka kenan ya zaƙulo ne ya takaita wato a littafin, wanda wannan shine zai dace da irin abubuwan da muka karanta na irin yalwa da kaifi da yawan ilimin Imam Bukhari, da a ce duk zai zuba shi to wataƙila littafin ba zai iya ɗauka ba. Saboda haka a nan yake cewa kuma tambihi akan kafin mu ɗora ƙarasa sunan, inda muke ce yake cewa ya haddace hadisai 100,000 ko dubu kaza, wanda hadisan manzon Allah ingantattu wanda za a ce sun inganta ba za su kai wannan adadin ba. Abin da yake nufi a nan, suna nufin yawaita duk wata maganan da suka ruwaito da isnadi sukan kira ta hadisi, ba kawai maganganun manzon Allah ba, da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai, inda sun ruwaito da isnadi akan kira shi hadisi ko khabar ko athar.
Duk akan raɗa masa wannan suna ɗin. So abin da suke nufi kenan yasa wannan yawa ɗin, saboda in ka ƙirga hadisan da suke nan ba su kai wannan adadin ba, ko kuma hadisin da ya maimaitu da isnadi daban-daban. Kamar yadda yake a nan a cikin Bukhari, za a ce maka idan muka zo wajen ƙirga adadin hadisan Bukhari, za a ce maka biduni tikrar, wato ba tare da maimaici ba adadin kaza, amma an ƙirga su da inda hadisin ya maimaitu adadin kaza ne. Saboda haka Imam al-Bukhari ya ambaci sunan littafin Al-Jami' al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar, sai ya ce nami wannan maganganun ya haɗa ɓangarori na ilimi wanda ya zo da shi ta hanyar Musnad, wato kowa ya ji daga ɗan uwansa, kuma ya zama sahihi ne. Waɗannan an yi bincike cewa duk abin da suka rawaito ingantacce ne kuma a taƙaice. Amma na me shine ya ce min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da zan ruwaito na waɗannan abubuwan da na ambata daga al'amuran annabin Allah ne, hadisin manzon Allah. Me al'amuran annabin Allah? Shine maganganunsa, ayyukansa, ko abin da aka yi a gabansa ya tabbatar da shi, ko sifansa ta halittansa ko ta halayensa. Saboda min umuri rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi. Sunanihi a nan ya haɗa dukkan wani abu na rayuwarsa, na tarihinsa, sawa'un kafin zamawansa annabi ko bayan annabtansa. Sunanihi wa ayyamihi, da duk abin da ya shafi rayuwarsa tun daga haihuwa har zuwa dai wato abin da wato ya faru, wato duk shine ayyam, wato a lokutansa, lokacin rayuwarsa, kwanukan rayuwarsa. Saboda haka wannan shine abin da wannan littafin yake ɗauke da shi kenan. Littafin hadisi ne, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine sunan Sahihul Bukhari. To Sahihul Bukhari ba shine farkon littafin da aka rubuta na hadisi ba. To me yasa Imam Bukhari bai wadatu da littattafan da aka rubuta ba? Ko kuma me yasa Imam Bukhari ya tsantsane littafinsa da cewa kawai hadisai ingantattu zai kawo a ciki? To abin da za mu fara dubawa kenan, sababin da ya sa Imam Bukhari ya rubuta littafi. Saboda komai akwai sababin da yake sa mutum ya yi shi. Zaga wani sababin neman iliminsa kaza, sababin shiganka kasuwanci kaza, sababin shiganka kaza kaza. Haka dai zaka ga komai yana da sababi. To meye sababin da ya sa Imam Bukhari ya rubuta wannan littafinsa na sahihi? Za mu ji abin da Alhafiz Ibn Hajar zai faɗa mana. Kamar yadda muka ce, ya ware musamman littafi guda ya yi shi a kan bayanin abin da ya shafi littafin Bukhari gaba ɗaya. Saboda haka sai ya kawo a fasali na farko yake cewa fi bayani sababil ba'ith li Abi Abdullahi al-Bukhari ala tasnifi jami'ihi sahih wa bayani husni niyyati fi dhalik. Yace wannan fasali zan yi bayani akan abin da ya shafi sababin da ya sa ya tunkuɗa Imamu Abi Abdullahi al-Bukhari akan rubuta wannan littafinsa Aljami as-Sahih, wa bayani husni niyyati, da bayani akan kyawun niyyansa, ingancin niyyansa lokacin da yake rubuta wannan littafin. Cewa i'lam, ka sani, allamani Allah wa iyyaka, Allah ya sanar da ni da kai, anna atharan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa wato abin da annabin Allah ya bari, athar shine irin abin da mutum ya bari, wato ko a ce hadisai, saboda akan kira hadisi athar. Wa in kana athar shine bigiren abu, alaman abu inda yayi abin nan, ka ce ga taku a nan, athar na taku ne, wato alama abin da annabin Allah ya bar a baya. Saboda ka athar akan kira hadisi, wato maganganun manzon Allah da suna athar, akan kira maganganun sahabbai da suna athar, wanda malaman fikihu su a istilahin su sun fi kiran maganganun sahabai da athar, ba sa kiran hadisan manzon Allah da athar. To amma malamin hadisi sukan kira hadisin annabin Allah, maganganun manzon Allah da ayyukansa duka sukan ce masa athar, sukan ce wa maganganu da ayyukan sahabai athar, hatta ma na tabi'i sukan ce masa athar.
Saboda haka wanda abin nan kaman abin nan akwai littattafan da ma aka masu wannan mushkilul athar. Saboda haka zaka ga hadisai ne a ciki amma sun kira su da athar. Saboda haka a nan atharun nabi sallallahu alaihi wasallam, wato hadisan manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, lam takun fi asri ashabihi. To zai yi bayani akan waɗannan hadisan annabin Allah ya suke a lokacin sahabbansa. Yake ce a zamanin sahabban manzon Allah wa kibari taba'ihim, da manya-manyan tabi'an da suka rayu da sahabbai, mudawwana fil jawami, ba a tattara su guri guda aka rubuta su cewa littafi gashi ba. La shakka wannan mas'ala ta rubuta hadisai a zamanin manzon Allah za ta zo mana kitabul ilmi, Imam al-Bukhari zai tattauna ta. Wanda makiya musulunci musamman irin su mustashriqun wanda suka kafirai ne, kafiran yamma da suka karanta addinin musulunci, suka zo ƙasashen gabas inda musulunci yake da larabci, suka karanci musulunci, suka lakanci musulunci da manufan kawo ɓarna da ruɗani a cikin addini, da canza ma'anoni da irin manhajin da magabata suke a kai, su kawo wani wato abu na sabunta hanyoyin kallon hadisan manzon Allah ko fahimtan Alƙur'ani ba bisa yadda magabata suka fahimce shi ba. Saboda haka sun yi amfani da irin wannan dama suke sukan cewa ai lokacin annabin Allah ba a rubuta hadisi ba, daga baya-baya ne aka fara rubutun hadisi. Da kamar yadda na faɗa, tattaunawa zai zo mana a cikin wannan littafin da za mu karanta akan wannan nukta ta cewa wato abin nufi ba wai ba a rubuta hadisi a zamanin manzon Allah ba, tabbas hadisi an rubuta shi a zamanin manzon Allah. Akwai hadisan da suke tabbatar da haka. Daga cikin hadisin da Imam Bukhari ya kawo a cikin sahihinsa, hadisin Abi Huraira, yake cewa ba wanda ya fi ni yawan hadisai daga annabin Allah cikin sahabbai sai abin da ya kasance daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Ya kasance shi yana rubutu bana rubutu. Wanda wannan hadisi riwaya ya zo a cikin sunan na Abi Dawud. Abdullahi ibn Amr yake cewa da nakan rubuta duk abin da na ji daga bakin annabin Allah, nakan rubuta shi. Sai waɗansu cikin Qurayshawa suka ce mani, kana rubuta duk abin da annabin Allah ya faɗa, alhali shi ɗan adam ne, zai iya magana a cikin fishi da ɓacin rai, ya kake rubuta komai da kake ji a gurinsa? Wannan ya saka Abdullahi bin Amr ibn al-As ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce masa, ni na kasance nakan rubuta duk abin da kake faɗi, to amma ga abin da aka faɗa mani cewa wannan abin da nake ba daidai ba ne. Annabin Allah ya ce, wallazi nafsi biyadi, na ransa da wanda raina ke hannunsa, ka rubuta duk abin da kake ji daga gurina, ba abin da yake fita a bakina, ya yi ishara zuwa bakinsa kenan, sai gaskiya. Duk abin da na faɗa gaskiya ne. Da Allah ya tabbatar da wannan cewa wa ma yantiqu anil hawa, annabin Allah baya faɗan son zuci, baya faɗan kalma ko magana ta hawa. Saboda haka sabon manzon Allah sun kasance waɗansu suna yin rubutu, amma dai lokaci ne da abin da ya fi yawa, saboda akan dubi abin da ya fi yawa ne ɗan kaɗan, annadin la hukma lahu, wato abin da ya zamana wato ɗan kaɗan ne suke yinsa, za ka ga kaman ma babu shi ne. Waɗanda suke rubutu a cikinsu ba su da yawa, mafi yawansu hadda suke yi, wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna ummatun ummiyya, mu al'umma ce da ba mu iya rubutu da karatu ba. Shine ya fasara inna ummatun ummiyya la naktub wala nahsub, ba ma rubutu, ba mu iya kuma lissafin tafiyar rana da wata ba. Ash-shahru hakaza wa hakaza Wa hakaza. Wato wata sai ya masu ishara takan iya zamowa wato goma goma goma, wato kwana 30. Kuma zai iya wata ta zama sai ya nuna goma goma, a na ƙarshen sai ya yi haka, ya kama ya sansa ɗaya ya ce 9. To wata yakan iya cika kwana 30, yakan iya wato tsayawa a kwana 29. Kuma Allah ta'ala ya faɗi wannan, wanda wannan matsayi ne, abin yabo ne a wancan lokaci. Saboda inda a ce annabin Allah da kuma sahabai sun shahara da rubutu, za mushrikai da masu ƙoƙarin sukan addini za su samu dama, ko da yana karatu kafin zamowansa annabta, annabi kenan. To da Allah yake cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Baka kasance kafin saukar maka da wannan alqur'ani, wannan wahayin, kai ɗin nan ka iya karatu ko rubutu ba. Da a ce kana da waɗannan sifofi kafin nan, to da masu ɓarna, masu ɓatawa sun samu hujjan da za su ɓata abin da ka zo da shi. Saboda haka kenan a sahabban manzon Allah wannan lokacin wato sun fi dogaro akan hadda, kuma Allah ya masu baiwa a haka, kuma annabin Allah ya ƙarfafa su akan hadda. Hadisin da ya tabbata a sunan, ya zo a Sunan Abi Dawud, hadisin Zaid bin Thabit, ya zo hadis Abdullah bin Mas'ud da dai saura cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da annabin Allah ya yi addu'a Allah ya haskaka mutumin da ya haddace hadisi na lokacin da ya ji shi, ya haddace shi har zuwa lokacin da shi ma ya ba da shi. Wannan kwaɗaitarwa ne da karfafawa ne akan hadda. Haka kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abdullah ibn Abbas da yake bayani akan wato wakilan Abdul Qais lokacin da suka zo suka tambayi annabin Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu tambayoyin da za su isar da shi ga mutanensu, kuma ya zamana zai zamana wannan abin da suka tambaya zai zama in sun yi aiki da shi ya zama sanadiyar shigansu aljanna. Annabin Allah ya faɗa masu abubuwa huɗu, ya hane su daga abubuwa huɗu. Da ya gama sai ce ihfazuhu, ku haddace wannan abin da kuka ji. Saboda haka a wannan ƙarnin, a wannan lokaci, abin da ya fi yawa hadda. Sa'an nan kuma babu wani shamaki, babu wani tazara tsakaninsu da annabin Allah, suna tare da shi, suna jin komai so da sauƙi. So waɗannan wato abubuwa suka saka cewa rubutu bai shahara a wannan lokacin ba. Kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin wahayi biyu ake masa, ga ƙur'ani ga hadisi. Ƙur'ani bambancinsa da hadisi, shi ƙur'ani ana son a haddace lafazinsa yadda Allah ya sauko da shi, da lafazinsa ya sauko da shi da ma'anar, to a haddace shi a haka. Amma shi hadisi an yi rangwame wa annabin Allah, za a yi masa wahayi amma yana da dama ya isar da saƙon da irin lafazinsa, ba kamar yadda ƙur'ani ba. Saboda a ƙur'ani ne Allah ta'ala yake faɗa mana irin gaggawan da annabin Allah yake kar wani abu ya kuɓuce maka. Har Allah yake ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Yana motsa harshensa da sauri sauri saboda gaggawan kada abin da aka masa wahayi ya kubuce masa. Saboda ka wannan ya saka shi hadisi yana da sauƙi sama da alƙur'ani. Shi yasa a hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, da annabin Allah yake cewa kar ku rubuta komai daga gurina sai alƙur'ani, wanda ya rubuta wani abu a ƙur'ani ba ya shafe shi. Malamai sun tattauna akan hadisin, duk dai insha Allah ta'ala za mu so kan wannan gaba a Kitabul Ilmi a cikin wannan littafi. Saboda haka kenan wannan magana da Alhafiz Ibn Hajar yake faɗa ba yana nufin rubuta hadisi ba, a'a, kaman alƙur'ani ne. A zamanin annabin Allah an rubuta Ƙur'ani, an rubuce shi gaba ɗaya duk, balma akwai wanda aka sani Su ne marubutan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam na wahayi, musamman abin da ya shafi Ƙur'ani. Saboda ka babu abin da zai saukan wa annabin Allah face an rubuta shi. Amma me tattara ƙur'anin a guri guda bai gudana a zamanin manzon Allah ba, sai a zamanin Abubakar. Yadda hadisin da ya tabbata a Bukhari akan yadda aka tattara Alƙur'anin. Saboda haka sanadin kuma abin da ya sa yaƙin Yamama da aka kashe mahaddata Alƙur'ani da yawa, Umar yake ganin kada a rasa Alƙur'ani, ya kamata Abubakar ya ba da shawaran Abubakar cewa ya kamata a tattara Alƙur'ani a rubuta shi a haɗa shi guri guda. To wannan shine abin da Umar abin nan wannan Alhafiz Ibn Hajar yake maganan cewa a zamanin sabon manzon Allah da manya-manyan tabi'ai ba a tattara hadisi aka rubuta shi a guri guda ba, fil jawami, wato a tattara shi guri guda, wala murattaba, ba a kuma jera shi cewa ko a masa kitab da babi ba, cewa a jera hadisan da suke magana akan kaza guri guda, wanda suke magana akan kaza guri guda. Alhafiz Ibn Hajar shi ma ya faɗi dalili, ya ce me yasa? Yace saboda abubuwa guda biyu. Na farko, annahum kanu fi ibtida'il hal, sabon manzon Allah da manyan tabi'ai sun kasance a farkon al'amari qad nuhu an dhalik, an hana su su rubuta wato a hadisi kamar yadda suke rubuta alqur'ani su ajiye shi. Wanda wannan hanin muka faɗa zai ɗauki wato maganganu daban-daban kamar yadda na ɗan yi bayani na sokace a kai, kuma ƙarin bayani zai zo a gaba inda zai yi bayani a kai. Wanda wannan a farko ko a ce a farkon al'amari annabin Allah ya hana su, daga baya kuma ya yi masu izini su yi rubutu. Kuma mun ga Abdullahi bin Amr yana rubutu, kuma haka hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira na huɗuban annabin Allah a hajjin ban kwana, bayan yayi huɗuba sai wani daga cikin mutanen Yemen, Abu Sha, ya zo ya ce wa annabin Allah shi fa baya iya haddace abin da ya ji daga annabin Allah, saboda haka yana son a rubuta masa wannan huɗubar. Annabin Allah ya ce uktubu li Abi Shah. Saboda haka dai rubutu bai shahara ba a wancan lokaci, kuma wannan hanin da annabin Allah ya yi shi ma ya yi tasiri. Saboda haka yake cewa kamar yadda annabin Allah ya hana yin haka, kama thabata fi sahih Muslim, khashyata an yukhtalata ba'd dhalika bil Qur'ani al-azim. Ce annabin Allah ya hana su rubuta wani abu in ba alqur'ani ba, kamar yadda ya tabbata a sahihu Muslim, shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri da muka ishara zuwa gare shi. Yayi haka ne saboda gudun kada su gwama alqur'ani da wani abu, kada alqur'ani ya harɗe masu da hadisi, saboda wato zai iya yiwuwa su rubuta su guri guda, sai ya zamana cewa ya cakudu masu, ba za su iya bambancewa ba. Wannan sanadi sababi na farko kenan. Sababi na biyu shine li sa'ati hifdhihim wa sayalani azhanihim. Yake cewa abu na biyu da ya sa ma ba su damu da rubutu ba, saboda irin baiwa da Allah ya masu na kaifin hadda da suke da shi. Wali anna aktharahum, saboda mafi yawansu kuma kanu la ya'rifuna alkitaba, ba su iya rubutu ba. Mun dai yi bayani akan wannan nukta din. Thumma hadatha fi awahir asr tabi'in, sai ya zamana ya faru ba a zamanin ƙarshen, a ƙarshen zamanin tabi'ai, tadwinul athar, wato tattaro wato hadisan manzon Allah, wa tabwibil akhbar, da kuma sanya su babi babi. Al akhbar da athar duka dai ma'anan ne. Hadith ko a ce hadithi, khabar, athar, sunna, wannan duk za su iya ɗaukan ma'ana guda ɗaya. Cewa an ce sunna ana nufin hadisi, an ce hadithi ana nufin sunna, in an ce athar ana nufin hadisi, in an ce khabar ana nufin hadisi. Lamman tashara ulama fil amsar, wannan ya faru ne lokacin da malamai suka watsu a garuruwan musulunci don karantar da mutane da isar da saƙon musulunci.
Wa kathura al-ibtida'u min al-khawarij war rawafid, kuma aka samu 'yan biɗa sun soma bayyana, sun soma yawa, wadda waɗannan 'yan bidiyo'i akwai khawarijawa, akwai kuma 'yan shi'a rawafid, wa munkiri al-aqdar, da masu inkarin qadar. Fa awwalu man jama'a dhalik, farkon wanda ya fara tattara hadisai ɗin ya rubuta su guri guda, Ar-Rubai ibn Subaih. Ar-Rubai ibn Subaih shine wa Sa'id bin Abi Aruba, da Sa'id bin Abi Aruba, wa ghairuhuma, da ma waɗansunsu. Wa kanu yusannifuna kulla babin ala hidatin, sukan wato jera hadisan kowane babi su kaɗaita shi shi kaɗai, ba tare da sun haɗa su, wato sun gwama hadisan da suke zance daban-daban su gwama su ba. A hadisan da suke magana akan abu ɗaya sai su sa su guri guda, su masu babi guda. Ila an kama kibaru ahli tabaqati thalitha, har sai da aka samu wato manya-manya na tabaqatu thalitha, wanda wato abin da ake nufi tabaqatu thalitha shine a taba'ul atba. Bayan sahabai su ne tabaqatul ula, tabaka ta biyu tabi'ai, sai atba'ut tabi'in. Ba taba'ul atba ba, atba'ut tabi'in. Aka samu kibaruhum, saboda tabaka din akan kasa ta kashi biyu, kashi uku kai. Kowace sahabbai sun kasu zuwa kashi uku, tabi'ai sun kasu kashi uku, haka ma wanda suka biyo baya. Wato abinda ake nufi, akwai manyansu, akwai masakaita, akwai ƙanana a ciki. Kibaru tabi'in, awsatu tabi'in, da kuma sigaru tabi'in, wanda Alhafiz Ibn Hajar insha Allah ta'ala a cikin abin da Imam Bukhari yake kawowa za mu ga yakan yi magana akan wannan. Musamman hadisin ta na farko ya ruwaito daga tabi'ai kusan mutum uku a jere, wanda martabansu ya fito daban-daban. Hadisin sa na farko Imam Bukhari ya ruwaito daga Humaidi, Sufyan bin Uyayna, wannan atba'u tabi'in ne Sufyan. Sai Sufyan ya rawaito daga Yahya bin Sa'id al-Ansar. Yahya bin Sa'id al-Ansar yana cikin sigaru tabi'in. Shi kuma ya rawaito daga Muhammad bin Ibrahim at-Taimi. Muhammad bin Ibrahim at-Taimi yana cikin awsatu tabi'in, masakaicin wato tabi'ai. Sai shi kuma ya rawaito ga Alqama bin Waqqas al-Laythi. Alqama yana cikin kibaru tabi'in. Saboda haka kenan anan ba shi yake nufi ba. Abin da yake nufi anan kibar ahlu tabaqati thalitha, ana nufin wato ɗabaka wanda su ne wato atba'u tabi'in. Su da aka samu manyan cikinsu a lokacin da lokacin fadawwanul ahkama, sun rubuta wato hadisan hukunce-hukunce. Fasannafa al-imamu Malik al-Muwatta, sai aka samu daga cikinsu akwai Imamu Malik bin Anas, imamu daril hijra, da Imamu Malik yana cikin atba'u tabi'in, ya rubuta littafinsa da ya shahara da Muwatta ɗinsa. Wa tawakha fihi alqawiyya min hadithi ahli al-Hijaz, kuma shi ɗin nan ya nufi kawai hadisai wadda suke ƙarfafa ingantattu na hadisan ahlul Hijaz, wato mazauna Makka da Madina, amma bai saka wato abin nan. To za mu ƙara bayani dai akan wannan magana, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora bayani daga inda muke bayani akan wato ɗabakan atba'u tabi'in da suka fara rubuce-rubuce na abin da ya shafi hadisi. A nan nake cewa a biyo mu bayan dawowa hutun rabin lokaci, insha Allahu ta'ala za mu ɗora. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة.
فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله.